Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na A Ganina. Shirin A Ganina shiri ne wanda yake duba akan al'amuran da suka shafi ƙasa baki ɗaya, irin wainar da ake toyawa a ƙasar, abin da ya danganci siyasa, wato mulki, shugabanci da dukkanin wani abu da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas da zan jagoranci shirin a wannan yammaci. A yau ma dai a cikin shirin, kamar kullum, mun ɗauko wani maudu'i, babban maudu'i wanda yake cikin zukatan musamman 'yan Najeriya a daidai wannan lokacin a ɓangaren siyasance, inda tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato Attahiru Jega, ya yi gargaɗi da kakkausan murya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan abubuwan da suke gudana a ƙasar na irin wato bita da ƙulli za mu ce, ko kuma irin musguna da sauran 'yan siyasa 'yan adawa ke fuskanta musamman a ƙasar nan, inda har ya yi sharhin cewa an taɓa samun ire-iren wa'annan abubuwa a lokacin mulkin shugaba wato Olusegun Obasanjo, amma shugaba Olusegun Obasanjo shi da kansa ya fito ya nuna rashin dacewa wa musguna ma wato jam'iyyun adawa ko kuma 'yan siyasa 'yan adawa, wanda Attahiru Jega ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya mai da hankali, sannan ya fito ya magana da kakkausan murya kan irin abubuwan da ke gudana musamman a 'yan siyasan da suke wato ba 'yan jam'iyya mai mulki ba. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba, kuma a cikin wannan shirin mun gayyato manya-manyan baƙi guda biyu wanda masana ne akan harkokin siyasa kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Musamman muna tare da Honorable Nasir Nayaye Abdullahi, wanda shi ma shahararre ne wajen tattaunawa da fashin baki musamman akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasa baki ɗaya. A Honorable, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu. Ya gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sannan kuma muna tare da Comrade Awal Hussein, wanda shi ma ɗan siyasa ne, sannan kuma ɗan takarar majalisar tarayya ne a jihar Kano, wato wanda yake ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai adawa kenan za mu ce, wanda dai za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri na A Ganina na yau. Honorable Nasir, idan za mu fara da kai kafin mu bi ta kan Comrade Awal Hussein, ka ji irin maganganun da Attahiru Jega ya yi, kusan maganganu ne wanda mafi yawancin 'yan siyasan ƙasar suke so a ce mutane ko kuma masu ruwa da tsaki akan musamman al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar nan sun fito suna yin ire-iren wa'annan nusarwa musamman ga shugaban ƙasa, cewa ya kamata a ce ita kamar yadda ya ce siyasa riga ce ta 'yanci, kuma dimokuraɗiyya tana so ka bama kowane ɗan ƙasa 'yancinsa da damarsa na ya zaɓa abin da yake so, ya juya abin da yake so, sannan ya kada dukkan wani shugaba da yake ganin bai yi masa daidai ba. Wannan dimokuraɗiyya ta ba ma dukkan wani ɗan ƙasa damar yin haka, amma an rasa samun wa'anda za su fito su yi ire-iren wa'annan maganganu musamman a siyasar tamu da muke fuskanta na a babban siyasar ƙasa baki ɗaya ta shekara ta 2027, inda muka sha ganin cewa a sauran jam'iyyun adawa suna suka ko kuma suna yarfe ko kuma suna ƙazafin cewa kamar da sa hannun shugaban ƙasa wajen aiwatar da ire-iren wa'annan abubuwan da ke faruwa da 'yan siyasan adawa da kuma ƙungiyoyin jam'iyyun ƙungiyoyin adawa. Kana ganin kamar abin da Professor Attahiru Jega ya yi abu ne wanda ya kamata sauran masu ruwa da tsaki musamman a harkokin siyasa sun fito sun yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To, ba za ka ce shi wannan abin da ya faɗa kaga kamar ra'ayinsa ne, kuma wani abu ne mai kama da jan hankali ko ba da shawara da ita jam'iyya mai mulki.
Musamman a kan shi jagoran ƙasar, wato mai girman shugaban ƙasa Dr. Bola Ahmed Tinubu. To ya kamata ya faɗa, tunda ɗan Najeriya ne shi, kuma kusan a ce shi ma wani jigo ne a dattijan Najeriya. To amma dai abin da ya faɗa bai yi laifi ba, don haka ya kamata ya yi da abin da ka ga kana da shubha ko kana kokonto ko kana da masaniya ko sai ka yi iya abin da za ka bayar wajen gudunmuwar ganin an gyara ko ka ja hankalin wanda suke da ruwa da tsaki wajen shi ko su gyara wannan abu.
To
Yana nuna shi ma kamar jan hankali ne yake yi ko kuma kira yake in shugaban ƙasa ya sani, ko tunda kamar a bayanan nasa ban ga inda ya tabbatar da shugaban ƙasa ne yake yin wayannan abubuwa ba ko yake sa a yi.
A bai ma faɗa haka ba, kawai dai ya nuna cewa ya dace shugaban ƙasa ya fito. Idan mun duba a Honorable Nasir Nayaya, za mu ga cewa kamar jam'iyya ta ADC ta fito ta yi Allah wadai da abubuwan da ke faruwa, musamman ga jam'iyyun adawa. Mafi yawancin jam'iyyu da kuma 'yan siyasa, 'yan adawa na 'yan siyasa, suna fitowa suna Allah wadai da irin yanayi da suke ganin wato siyasar ƙasar na fuskanta, wanda a tunanin shi Attahiru Jega ya ce ya kamata a ce shugaban ƙasa a matsayinsa na shugaba kuma wanda yake uba, wanda duk wani abin da ya ga ba daidai ba ne, ko da abin yana da alaƙa da wani jin daɗinsa ko wani abu, ya kamata ya fito ko don jama'a su gane cewa eh, wannan mutum ne adali, ya kamata ya fito ya nuna rashin dacewa. Duk da wato tsakanin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta da kuma kotu, ya kamata a ce wato hukumomi ne masu zaman kansu, ba wanda wasu ke amfani da su ba domin cimma wasu manufa. To idan haka ne, ban ga dalilin da zai sa shugaban ƙasa ya kasa fitowa ya ƙalubalanci abubuwan da yake ganin da jam'iyyarsa ce ake yi wa da ya ƙalubalanta.
To haka ne, kamar inda kake faɗa, yanzu jam'iyyar ADC ce ta Allah wadai da wannan abu da ake yi wa jam'iyyun adawa. Wanda an ba matasa tuttuka baya kaɗan gani ake jam'iyyar ADC ma ita ma jam'iyya ce. Ƙasa shi yake santa ko shi yake so ya amfani da ita wajen ya ci zaɓe. Ko? So yanzu kuma tun da hukunce-hukuncen da suke zuwa ko kuma matsin lamba da ake fuskanta daga su 'yan jam'iyyu ko kuma masu ruwa da tsakiya wayannan jam'iyyun da kotuna, kaga ba wani ba ne kenan yake sawa, yawanci za a ga rigimar cikin gida ce take haifar da abin da yake faruwa a jam'iyyar. Ita ma Allah wadai da jam'iyyar ADC ta yi, haka ya kamata ta yi, tunda ita ma tana buƙatar kwaba ne ko kuma tana so ta barranta kanta ne da wancan matsin lamba da wa'incan jam'iyyun ke fuskanta. Ka fahimta? Kamar ya yi daidai da abin da shi ma Dr. Professor Tari Jega yake kira da shugaban ƙasa ya yi. Irin wannan abin ne da jam'iyyar ADC ta yi. Kaga jam'iyyar ADC ko kuma shugabannin jam'iyyar ADC sun nuna ba sa jin daɗi da irin matsin lamba da ake wa jam'iyyu, musamman ta hanyar amfani da rigingimu na cikin gida da kotuna wajen matsa musu. To shi ma shugaban ƙasa yana da kyau ɗin ya fito ya barranta kansa da wannan abun, tunda dai an san ba shi yake sa, babu wani guri da shugaban ƙasa ya ce baya son wancan jam'iyyar, babu inda shugaban ƙasa ya kafa wata jam'iyyar kuma daban bayan shi dai ɗan APC ne kuma ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC yake mulkan Najeriya. Sannan duk jam'iyyun nan yawanci rigingimin su ba wai gwamnati ce take ba ta son su ba, ba kuma gwamnati ce ta hana a yi jam'iyyu ba. Tunda kamar ADC, muka ɗauki misalin ADC da aka fara rigingimin ta a karan farko, kaga rigima ce ta cikin gida. Labour Party rigima ce ce ta cikin gida take rabawa, kawo har zuwa jam'iyyar NDC yanzu ita kuma da ake Magana ce ta late registration da wani abu makamancin haka. Kaga ita rigimar ta ma ta sha bamban da wa'incan na baya. To kaga ba a yi wa SDP haka ba, ba a yi wa PRP da sauransu haka ba, tunda su kusan ina jin ba su da irin wayannan crisis din na cikin gida. To kaga ba za ka ce sai dai ana kallon su wannan, kaga a matsayin ɗan adawa, shi kuma yana kallon duk ranar da ka samu lapse, dama shi da adawa kullum lapse ɗin ka yake nema. Kamar yanzu shugaban ƙasa ya takara, ba zai hana ya kare ma matsalolinka saboda kai karayi ka zo ka kaje shi. Kaga ba zai yi ba. In kana da matsalolinka, kai ya kamata ka gyara problem ɗinka ko matsalolinka don ka cimma abin da kake nema, ko ka haɗa kan 'ya'yanka don ganin ka samu nasarar abin da ka sa a ga, kamar yadda shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari yake ko yake yin ƙoƙari wajen haɗe kan 'ya'yansa da jikokinsa kakaf saboda a samu nasara ta wannan tsari da yake nema, har wasu suka dan farar da nasu jam'iyyun suka buƙaci don ganin tsari ko kuma irin ci gaba da irin tsari da yake da shi a jam'iyyar APC. So in muka dawo kan maudu'in taron da maganar mu, shi ya ba yana a criticizing Tinubu bane a kan ya matsa wa jam'iyyun adawa, yana so ne ya barranta kansa. To kaga barranta kansa, kaga kenan in muka dawo maganar kenan, ko ana zargin Tinubu ne kenan yake ɗaukan nauyin rigingimun, ko shi yake kai su ko hukunci akan wani abu. To shine ni ban fahimta ba a cikin tsarin. Amma in shawara yake ba shugaban ƙasa wannan ta ya barranta kansa, ko kuma ya nuna tunda shi shine shugaban ƙasa, ko ya tsawatar. To ko tuna za a tsawatarwa nan kawo ƙara su daina karɓa, ko kuma magana ake ta tsawatarwa su 'ya'yan jam'iyyun su daina rigima?
To kamar yadda ya ce, idan ka duba za ka ga mafi yawanci duka jam'iyyun adawa wanda suka fi ƙarfi, wanda ita jam'iyya mai mulki ake tunanin ita ce za ta kawo mata cikas, sannan za ta kawo mata ƙalubale. Mun san kamar cewa jam'iyyun nan guda biyu ne a yanzu takamaimai dai wanda suke da 'yan takarar da ko a zaɓe da ya gabata wanda suka buga da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar shi Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar wato ADC, sannan da Peter Obi da Kwankwaso wanda suke kuma jam'iyyar wato NDC din. Za ka ga a dukkanin wannan badakala da wannan abubuwan, a iya jam'iyyun nan guda biyu ne ake samun wannan cece kucen na cewa ba za ma a bar su suke samun barazanar cewa ba za ma a bar su su tsaya da su kawo ɗan takara ko kuma ɗan takarar su ya tsaya a zaɓe na shekara ta 2027 ba. Dukkanin wannan ƙungiyoyi, wato jam'iyyun nan guda biyu, suna fuskantar wannan ƙalubalen a kotuna duka. Musamman idan mun duba ita jam'iyya ta ADC, za mu ga a kusan ta ma fi ƙarfi a cikin irin wannan rigingimin da kotu, amma kuma sai ga shi a kwanan nan ita ma jam'iyyar NDC din ta sake shiga, wanda ya kamata a ce inda da gaske ne ko kuma ba wai jam'iyyun adawa masu ƙarfin ake ƙoƙarin murƙushewa ba, ya kamata a ce sauran jam'iyyun ma muna jin cewa eh, gashi wancan jam'iyyar ma an ce ba za ta tsayar da ɗan takara ba, ko da a ce ba ta ma da wani ɗan takara da zai wato zai kara da shugaban ƙasa a zaɓe na shekara ta 2027. To amma sai muka ga wa'annan jam'iyyun guda biyu wanda dama su ne ake tunanin in sun tsaya a cikin jam'iyyun nan guda uku za a iya samun wanda zai ci kujerar shugaban ƙasa, kuma dukkanin jam'iyyun nan guda biyu su ne ke fuskantar wannan ƙalubalen. Ita jam'iyyar APC ba ta da matsalar da ya kamata a ce an kai ta kotu ko kuma kotu ta ja ta ko kuma wani abu. In har jam'iyyar ADC da NDC za su sami irin wannan ƙalubalen, to me zai hana ita jam'iyyar APC a ce ta rasa, ita da take da al'umman ma da suka fi na jam'iyyar ADC da na NDC yawa, kamar yadda mutane ke zargi? Me za ka iya cewa dangane da haka?
To.
To, ma Salisu, ai in ka duba shi ne abin kamar abin da na gaya maka, ita jam'iyyar NDC mutanenta, ko kuma in ce 'yan wannan jam'iyyar, su ne suka kai karar jam'iyyarsu, ko su suke rigima a kan jam'iyyarsu. Shi ne kamar abin da na gaya maka a baya, shi ita jam'iyyar APC ita ce ya kamata a ce tana da wannan rigingimin kamar inda ka faɗa, duba da yawan al'umma da suke ciki, da kuma ita take mulki ma, da kuma irin ƙalubalai da ake samu ta hanyar tafiyar da mulkin. To ni a gani na, inda babu tsari, ko kuma su waɗanda suke jagorantar mu, ko kuma su ɗaya 'yan jam'iyyar APC, inda uwar jam'iyyar ta ƙasa ko kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko ba yi da tsari, babu abin da zai hana ba a samu matsala ba. Wanda a baya kun sani an so ana samun matsaloli kamar ta wajen, in aka duba a baya akwai ministocin da suka yi laifi, immediately aka ɗauki mataki a kan kaga a alama ce ta jagoranci da adalci da kuma tsari a tafiya. Haka akwai shugabannin jam'iyya kamar yadda na gaya da ministoci wanda duk sun yi abubuwa wanda da a lokacin da ya dace ake ɗaukan mataki a kan. To kaga ita jam'iyyar APC tsari ne da kuma sanin ana bin doka da oda ya sa ba ta da wayannan kara. Ba ce babu kwata-kwata, tunda a yanzu ma akwai rigingimu a ciki kama 'yan takara da waye, amma su sun kulle barakarsu a cikin gida, suna iya zama a gyara ta ba tare da magana ta tafi zuwa kotu ba ko makamancin haka. So amma in ka duba kamar ita jam'iyyar ADC, ina ga rashin adalci da kama karya shi ya fara jawo matsalolin da har suka ta'azzara zuwa yanzu. Ko kuma in ka kalla abin, ita kanta jam'iyyar ADC ai ta ba da gudunmuwa wajen saka jam'iyyar NDC a cikin wannan matsala lokacin da su ma suke ƙoƙarin su kare kansu. Sun yi korafi akan cewar ita ma jam'iyyar NDC kotu ce ta ba da umarni ma aka yi mata rijista. Shi ne kamar wannan hukuncin da wannan kotu ta yi jiya ne ta jingine wannan hukuncin da ya sa aka tilasta ko aka ba da umarnin aiwa NDC rijista.
To,
Ka ga ba maganar wani ba ne. In ka dubi magana za ka ga ba maganar wai jam'iyyar APC ce take mata fitar da kullu ba. Magana ce ta su dai kaga jam'iyyar ADC zuwa cikin wancan problem din. Sannan a bayan wannan, ita kanta jam'iyyar ADC, NDC, I'm sorry, tana da irin wa'annan crisis ne na cikin gida wanda ko a baya bayan nan, bayan fitar da 'yan takara, na ga har shi shugabanta ya yi wa wasu 'yan jam'iyyar tsawa a kan rashin adalci da aka yi, kuma suka yi kira ga za su gyare-gyare, har wasu ma daga nan sun garzaya kotu suna ba su yadda ba da sauransu. To kaga wannan ba za mu kira shi ga an jefa musu ba, tun da dai 'ya'yansu ne suka ja musu. Kamar shi ne a Hausance ake cewa ɗan kuka shi yake jawa uwarsa jifa. Amma jam'iyyun da sun zauna lafiya, sun bi yanda ake so, sun yi wa juna adalci ko sun yi wa mabiyansu ko kuma su waɗanda suke da buƙata a wannan jam'iyyun adalci, so ina ga ba za a dinga kaiwa ga wannan matakai ba.
To, ga shi ɗaya bakon namu ya kasance tare da mu, wato Comrade Awal Hussein, ɗan takara na wato na ɗan takara a jam'iyyar ADC kuma ɗan takarar majalisar tarayya wato daga jihar Kano. Comrade Awal Hussein, muna maka barka da shiga cikin wannan shiri na A Ganina. Ba ma jin muryarka, kamar mic ɗinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amsa ma Salisu.
Ba ma ya buɗe kuwa?
Hello?
Kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
Okay.
Eh, ka ji ni?
To, muna jin kana.
Kana ji na yanzu?
Ina ganin ba ma jin ka ba.
Okay. Kuna ji na yanzu? Hello?
To, ina ganin hana comrade ba maki ko daga na'urar wayar ka ce ko kuma wannan ta sa ba ma kana jin mu?
Eh, ina jin ku raɗau, ina jin ku.
Eh, mu ne ba ma jin ka.
Eh, kuma wallahi gashi a kunne yake wallahi.
To, muna magana ne akan batun da ya shafi Attahiru Jega, inda muke magana akan wato wannan martani ko kuma mu ce maganan da ya ma shugaban ƙasa cewa ya kamata shugaban ƙasa ya mai da hankali wajen ganin cewa shiru nakan ba nashi ba ne. Ya kamata a ce idan kamar yadda ya faɗi cewa a lokacin Obasanjo an sami ire-iren wa'annan abubuwan, kuma Obasanjo ya fito ya yi magana da kakkausan murya na ganin cewa bai kamata duk wani jam'iyyu na adawa ko kuma 'yan siyasa 'yan adawa ba ya zamanto suna samun wannan ƙalubale da kuma wasu abubuwa, shugaba ya yi shiru. Hakan na iya sa a zargi cewa yana da hannu a wannan al'amarin. Duk da jam'iyyar ku ta ADC ta fito ta yi Allah wadai da faruwan abubuwan da ke faruwa, musamman da jam'iyyar NDC, inda ta nuna cewa ba iya jam'iyyar NDC ne kawai ke fuskantar wannan wato rikice-rikicen na kotu ba, har da sauran jam'iyyun adawa, wanda wasu na ganin cewa ire-iren wa'annan abubuwan ya kamata ce masu ruwa da tsaki da kuma 'yan jam'iyyu ko kuma 'yan siyasa ya kamata su fito suna ƙorafi ko kuma suna nuna ma shugaban ƙasa ya kamata a bar demokaradiyya ta yi aikinta. A naka ɓangaren, kana ganin wannan kalamai na Professor Attahiru Jega suna kan tsari kuma suna kan hanya da dacewa da abubuwan da ya kamata a ce masu ruwa da tsaki ire-irensu sun fito suna magana a kai?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Komar Awwal Hussein, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a jam'iyyar ADC. Malam Salisu, kamar yadda ka faɗa, gaskiya Allah ya saka wa Profesa Attahiru Jega da albarka. Ya kamata kuma a Najeriya mu sami mutane ire-irensa. Kowa ya san tarihin wannan bawan Allah, mutum ne wanda ya san me yake yi, kuma mutum ne mai gaskiya, wanda inda ya bi inda gaskiya take, ko da yana tare da ita ko baya tare da wannan ɓangaren, zai fito ya faɗa. Shi yasa a wani lokacin ma ya fito yake magana akan cewar lallai ya kamata gwamnatin tarayya ta tsawatarwa.
Muryar taka dai ta yi ƙasa sosai, ba ma, wallahi ba ma jin maganganunka. Yauwa, to yanzu muke, yauwa.
Yauwa, kana jina yanzu?
Yauwa, yanzu muna jin ka.
Yauwa, so saboda haka kaga a shi wannan bawan Allah da kamar yadda kowa ya san shi, mutum ne na gari, mutum ne wanda an san mutum ne mai kamala da sanin ya kamata. Shi yasa ya kalli ma cewa ya kamata ma ya fito ya gaya wa duniya cewa in aka ci gaba da tafiya a haka ba, to gwamnatin tarayya tana neman duk wasu jam'iyyun adawa ke ƙoƙarin kashe su. Wanda kuma kamar yadda ya faɗa ta gurin bayansa, ya kamata ɗaya ɗaya babu haɗin bakin shugaban ƙasa a irin waɗannan matsaloli da ake samu akan ƙoƙarin danne jam'iyyar adawa da ake yi. Ya kamata a gwamnatin Najeriya ta fito da Allah wadare da abin da yake faruwa akan irin musguna wa jam'iyyun adawa da ake yi. Idan baka manta ba, wannan jam'iyya da kake gani, abin da ya faru jiya, hukuncin da aka yi mata, dama kamar fim ya da shirya. Za ka iya tunawa, ai jam'iyyar ADC kafin sa Atiku Abubakar, a mai girma Atiku Abubakar shiga jam'iyyar ADC, ai su ma sun yi ƙoƙarin su yi rijistar jam'iyyar su. Amma duba da ana ganin cewa idan aka ba su dama, a ita jam'iyyar tana iya zuwa hatta kada jam'iyyar APC a zaɓen 2027 muna raye. To sai aka ba ta damar cewa wani lokacin wannan NDC da aka yi kamar su aka shirya kanta. Abin da na maka da shi ne, a ɗan suna su a wajen da suna ganin cewa da dama a cewa a wajen su na ɗan ƙasa sai an ba su damar su yi an musu rijistar jam'iyya, ba ƙarya ba ne. Suka je kotu, kotun ta ba su dama. To amma disan wannan kotun kuma ita ƙara zuwa wannan hukuncin ta zo ta yi mai kwaskwarima ta gyara shi, tana ganin cewar wa'annan rijistar da aka jam'iyyar kamar yadda ake nunawa kamar an yi shi ba bisa ƙa'ida ba ne. Wala ma Salisu, ba haka ba ne, kawai ana amfani da wannan damar ne dan a rugurgurza jam'iyyun adawa saboda kar Allah ya ba su nasara a zaɓen shekara 2027 muna raye, Allah ya yarda.
To, comrade, kana ba ka ganin cewa kamar yadda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC mai mulki Suke magana, musamman ma idan mun duba kamar shi zancen da Honorable Nasir Nayaya Abdullahi, wanda ba mamaki za mu iya ɗaukar shi a jam'iyya ta APC misali, wanda muke tare da shi a cikin wato zauren nan namu, ya nuna mana cewa kamar wannan wani rigima ce ta cikin gida wanda 'yan jam'iyyun suka ƙirƙire ta, ba wata jam'iyya ce a gefe ta ƙirƙiro wannan rigimar ta jefa ma su wannan jam'iyyun adawa ba. Kuma kamar shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin gyara gidansa, ya yi ƙoƙarin kammala zuri'arsa daga 'ya'ya zuwa jikokinsa, misali na jam'iyyar APC kenan, duk da irin yawan da suke da shi, amma ba a samu irin wannan rikice-rikicen ba. Kana ganin wannan magana muna iya ɗaukanta kamar shi yana Honorable Nasir na ya faɗi cewa rigima ce wacce 'ya'yan jam'iyya suka janyo ma jam'iyyar, kuma kamar yadda faɗi wai ɗan kuka shi ke janyo ma uwarsa jifa? Kana ganin wannan maganganun nasu haka ne, ko dai akwai gyara a cikin maganganun nasu?
Akwai ma Salisu, maganganun sa akwai gyara. Abin da sa ce maka akwai gyara, a bari fara kan jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC, shi wancan Nafi'u Bala da aka yi amfani da shi wajen kawo wa jam'iyyar ADC cikas, ai ba wani abu ne. Kowa ya sani idan aka zo aka ce maka za a yi haɗakar jam'iyya, jam'iyyu da dama za su shigo su haɗe a cikin jam'iyya guda ɗaya. Kowa ya na tsare da cewar idan kai da misali a ce kamfani ne, wani kamfani za su iya wani kamfani, to ko da za a fara wayannan ma'aikatan na wannan kamfanin misali, so dole wani sai ya rasa mukaminsa, wani kuma sai a canza masa wurin da ake ganin ya dace da shi. To kusan makamancin abin da ya faru kenan da jam'iyyar ADC. A shi da ɗan Bala, ai kowa ya sani a matsayin sa ɗan jam'iyyar ADC, ya san cewa Nafi'u yana ɗaya daga ciki da shi aka zauna aka yi mitin aka yi komai, kuma ya da cewar zai yi resigning akan wannan mataki nasa, har aka yi masa wasu alkawari, ba ma shi kadai ba ne, su da yawa aka yi masa alkawari idan Allah ya ba da nasara ga gwamnati za a san yadda za a yi, wanda wannan alkawarin har a yanzu ba a shi ba, ana nan za a yi shi. Amma wani dalili ya sa ana neman hanyar da za a yi a ba wa jam'iyyar ADC matsala, sai aka nemo irin wa'annan. Allah ya sani akwai, Allah ya saka masa da alheri, na Balarabe, National Youth Leader na kasa baki ɗaya na jam'iyyar ADC. Shi ma sun neme shi, sun yi mai talla, sun masa ƙofa da wasu kuɗaɗe da za su bashi da motoci akan ya zo a haɗa hannu da shi a wani jam'iyyar ADC. Ya ce shi ba zai yi haka ba. Akwai wani ciyaman na Kano, Alhaji Musa Ungogo, shi ma ɗaya daga cikin aka yi masa tayin wa'annan abubuwan na cewa za a ba shi kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, ya zo ya sa hannu akan a rubuta jam'iyyar ADC, suka ƙi yarda. To shi sa nake son nuna masa cewa wannan rigima gaskiya ba rigima cikin gida ba ce. Dan da rigima cikin gida ce, a bar cikin gida su sasanta kansu, ba sun je kotu ba. Kamar yadda ai akwai doka da ainihin ita a da kotu a kan kanta. Duk wani rigima cikin gida ba bai kamata a ɗauki wannan ƙara a kai da kotu ba, a zauna a cikin gida a sasanta. In haka ne, to amma me yasa da shi wannan kes ɗin ya fita har aka kai shi kotu, aka kai shi a kotu? Kaga mun yi da aka yi da babban kotun Najeriya, wato Supreme Court kenan, yayi wannan dokar, ya kamata a ce ai ko da aka wannan ƙara ma a yi wannan karɓar ƙara, kuma ko da an karɓa ya kamata da ƙarshe a cikin yi a gano cewa wannan kotun ba ta da hurumin karɓar irin wannan ƙorafe-ƙorafen, sai a mai da shi ya je ya koma ya zauna tare da shugaba, shi ne a national chairman a David Mark, a zauna a sasanta duk irin wannan baraka da ta bullo, sai a ɗinke da mara Salisu.
To, Honorable Nasir na kana tare da mu? Honorable Nayaya?
Hello, ina tare da kai.
To, masha Allah. Ka ji irin maganganun da shi comrade ya yi akan wa'annan maganganun na cewa rigingimu ne na cikin gida, wanda kuma ba ma shi kaɗai ba, mafi yawancin wato 'yan jam'iyyar ADC da kuma NDC duk suna gani kamar wani kulle-kulle ne ake musu ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin cewa an kawo ma jam'iyyar tasu cikas, wanda su kuma mafi yawanci jam'iyyun su sun fuskanci abin da ke gabansu ne, kamar yadda ake tunanin cewa ita jam'iyyar APC tana so ya zamanto ko da za a je wannan zaɓe na shekara ta 2027, iya jam'iyyar APC ita kaɗai ce take iya yin wani abu A fagen wato zaɓe. Kana ganin wannan maganganu suna da ƙamshin gaskiya, ko dai akwai abin da za ka ƙara mana kan wannan batu?
Sauran da kuma da nake faɗa, kamar tawili ya kan abin da na faɗa. To shi ma kusan tabbatar da maganar ta waje ya yi. Tunda mun ka ɗauki misali, Nafi'u Bala ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Duk wa'inda ake musu tai ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. Ba kuma daga jam'iyyar APC aka ɗauki kwangila aka tura su su je su rigima a can ba.
Amma yana cewa kamar daga jam'iyyu irin su jam'iyya mai mulki da sauransu dai, su ne suke ƙoƙarin wato
su hasashe ne, ai hasashe ne. Wannan zancen da yake zance ne mara tushe, zance ne mara hujja. Ana tunanin ko an kirawo, to me ya hana wa'incan su kirawo sunan mutane ko kuma su kira sunan wata hukuma da ta mutu wannan tayi? Ai shi ne a shari'ance. In an ma abu, tun da kana da yancin ka faɗi albarkacin bakinka, har ka an kai ka kotu, to kana da hujja, kana da dama da za ka faɗi duk abin da yake faruwa, kama tun daga kan inda aka soma har inda aka tsaya. To kaga in kake faɗa abu ne, to ma babu ƙanshin gaskiya a cikin zantuttukan kenan. Sannan kamar abin da na gaya maka ne a baya, tafiyar APC ba rigima ce babu ba, amma shi ne girma shugaban ƙasa da national chairman da shugabannin jam'iyya na jihohi sun yi ƙoƙari sun riƙe matsalolinsu a karan kansu, kuma suna miƙewa tsaye tak su ga cewar an fahimce su kuma sun samar da matsaloli kamar inda na gaya maka a baya. So kaga kamar shi kwamarar yanzu abin da na faɗa ɗin da shi ya tabbatar jam'iyyar nan su suka ba kansu matsala, ko kuma in an ba su matsala ma daga wani a makota jam'iyyun adawa, to 'ya'yansu ne da suka kasa riƙewa ko suka kasa inganta ko suka kasa yi musu adalci, shi yasa har ake musu wani tayi na wani abu da suke karɓa su zo su ƙone gidansu. Tunda duk ɗan arziki ba zai bari a ce wani yana wani gidan ya zo ya ba shi kwangila ya ce ƙone gidansu da yake kwana ba ko gidan mahaifansa, kaga ba zai yi ba. An kwa kaga yayi haka, to a duba, in aka bi ta ɓarawo an ce a bi ta mabi sau, ko dai ɗan nan ba ɗan asalin gidan ba ne, ko kuma akwai wani rashin adalci, ko kuma ba a ma ɗauke shi a matsayin ɗa a gidan ba, shi ne neman wa kansa mafita. Wannan ita ce magana gaskiya.
To amma
Amma batun a ce wai ana ɗauka
Muna jin ka, muna jin ka.
Batun ka ce kana ɗauka ko ana ɗaukan nauyin yin rigingimu a wannan tafi, kaga wannan zance ne mara tushe balle makama.
To amma kamar maganin da shi Professor Attahiru Jega na cewa yana gargaɗin cewa shirin shugaban ƙasa na shirin da shugaban ƙasa yake yayin da ake ƙoƙarin murƙushe 'yan adawa kamar babban haɗari ne a siyasar ƙasar. Abin da shi Professor Attahiru
Shi ne na gaya maka, shi ne ana cikin zance na gaya maka cewa shi a iya fahimta ta kan hankali nake da shi shugaban ƙasa ya barranta kansa da wa'innan abubuwan da suke. Tunda duk ɗan ƙasa ba isa a hana shi nemi 'yancinsa ba. Kuma an yi kotuna ne dama don su yi adalci. Babu wani kes kuma da aka ce kotu ba ta da hurumin ta saurare shi sai wani limamin da kai. Babu shi. Kowa zaman doka yake yi da oda a Najeriya. In aka duba baya, in kotu ba ta adalci, ai akwai jam'iyyu adawa da suka kai APC kotu a baya suka yi nasara. Misali irin su gwamnan jihar Kano, Plateau, Rivers da sauransu. To su ba a son su ne, su 'yan wa'innan jihohin shi Asiwaju baya son su ne, ko ba 'ya'yansa ba ne ya bari aka yi adalci a kansu?
To amma mun duba kamar na jam'iyyun ka na Kano da kuma na Plateau din da kake magana, kamar ai akwai wasu alƙawarraka da aka yi wanda alƙawuran ne yanzu muke ganin sun tabbata, saboda akwai alƙawarin in an bar maka to za ka dawo jam'iyya, za ka dawo jam'iyyar mu kuma za mu ci gaba da tafiya tare, wanda kuma duk daga baya mun ga haka, kuma wannan maganganun sun fito daga majiya masu ƙarfi.
In haka ne, ni ban sani ba, kuma ban ma san an yi wannan maganganun, ban san lokacin da aka yi alkawarin ba, amma dai in dai an yi hakan shine dai abin da na gaya maka.
In ka ga ka yadda gidanku ka tafi gidan wasu, to gidan naku ne da shubha. Ko ba a riƙe ka da kyau, ko dama ba asalin gidanku ba ne. Amma dai ka haifu a gidan na halak ne, kai za ka jira za ka wa gidanku biyayya, kuma ba za ka bari a ci amanar gidanku da kai ba. Amma in aka riƙe ka a gidan da ake cin amanar ka, ko kamfanin da suke cin amanar ka, ba sa biyan ka da kyau, ba sa sauke haƙoƙinka, dan ka nemi transfer ka tafi wani kamfanin kai musu aiki, wannan abu ne mai kyau, ɗan ƙasa ne kai, kuma ra'ayinka ne, damar ka ce, tunda dai jam'iyyar nan ba ita ta sa ka a makaranta ba, ba ita ta kawo ka harkar siyasa ba, wataƙila hasali ma da jarinka na kasuwa da haye ka ɗauko kake wannan harkar, kaga ba wanda yake da ra'ayin da zai gaya ma ga abin da za ka yi da rayuwarka.
To, kuma Awal Hussein, maganganun nan na shi a Professor Attahiru Jega, idan mun duba kamar kalaman da ya faɗi cewa akwai haɗarurruka na cewa shugaban ƙasa ya zura ido yana ganin ana murƙushe wato 'yan adawa, 'yan siyasa 'yan adawa. Kana ganin wannan haɗarin da yake magana, haɗarin nan akwai shi gaske, ko dai haɗari ne irin wanda 'yan siyasa suka saba faɗi?
Tabbas ma Salisu, wannan haɗarin ma ba ɗan ƙarami ba ne. Kuma ina kira da kwamar na Najeriya, kwamar da suke a Najeriya da professors da suke a Najeriya, ya kamata su zo su yi maganganu, har ma wanda suka shafi ɓangaren siyasa, sannan da siyasa a makarantar mu na gaba da suka wato university kenan, a su taimaka wa mai girma a Professor Attahiru Jega kan wannan matsala da ake ciki a Najeriya. Kar a manta, a Amerika ta fi ƙoƙarin duka duk duniya a koma mulkin siyasa, a kyara mulkin su. To amma idan ya zama to cewa za a dinga samun matsaloli irin waɗannan a jam'iyyun adawa, za a dinga ƙoƙarin murƙushe su, to za a ga cewa to ba da mutu ba riba ta yi. Yana nan ana so kamar mu Najeriya ana ƙoƙarin a yi mana party system wanda 'yan ƙasa ba su yadda ba, mu kanmu ba mu yadda ba. Dole ya kamata a ba kowane ɗan ƙasa hakkinsa ya zaɓi ra'ayinsa da abin da yake so a rayuwarsa. Amma idan an ci gaba da zama a haka, to gaskiyar magana za mu zama kamar ta biyu, wanda kuma ina son su gane Najeriya fa ba kamar wace kuma ko kamarin nan ba wani party system take yi ba. Kawai dai suna da wani tsare-tsare ne, shi ne yake tabbatar da cewa ko da ka ci zaɓe a wannan lokacin, a bayyana jama'a ka ci zaɓe, ba za a iya faɗa ba sai an je an zauna a wancan ɓangarorin wata majalisa mai zaman kanta, su ne suke iya haye wanda ya ci zaɓe. To ko kuma saɓanin haka, a Najeriya ba haka muke ba. To tunda ba haka muke ba, ya kamata a kyara jam'iyyun adawa a saka su fara jam'iyyun nan da muke da su. Kowace jam'iyya tana da dama da za ta shiga zaɓe kamar yadda doka ta constitution ɗin Najeriya ta tsara. Saboda haka a kyara yin adawa su shiga zaɓe ma da salisu. Idan kuma aka ce ba za ka yi adawa su zama da su shiga zaɓe ba, to gaskiyar magana ƙasar za ta zama wani iri kamar yadda kowa yake magana, tunda mu talakawa ne, muna cikin talakawa, muna jin kuma irin abubuwan da mutane suke faɗa akan wannan turka-turka da ake samu na siyasance. Duk da ni a ƙarshe ma ina son a dai salisu bawa mai girma a Ahmad Bola Tinubu, Allah ya saka masa alkhairi, ya shiga cikin wannan, ya yi intervene akan ya fito ya yi magana akan cewa gaskiya in dai babu sa hannun gwamnati, ya fito ya bayyana da kansa akan cewa wannan abin da yake faruwa ba daidai ba ne, kuma ya kamata a ɗauki matakin da ya dace ga hukumomin da suke da alhakin ɗaukar matakin da ya dace ba da sa.
Kamar inda a cikin maganganun shi Professor Attahiru Jega ya ce lokacin tsohon shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo an sami ire-iren wa'annan al'amuran, sannan kuma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a lokacin ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa da goyon bayan abubuwan da ake yi ma musamman wato jam'iyyun adawa da kuma 'yan siyasan adawa. Kana ganin a wannan ya isa ya tabbatar da cewa kamar wannan lokaci da kishin-kishin zargin da ake na cewa akwai hannun jam'iyya mai mulki ko kuma wato shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan rikice-rikicen da ke fama a cikin jam'iyyun adawa?
Wani ba kuwa, Allah ya saka wa a tsohon shugaban ƙasarmu Obasanjo, kamar yadda ka faɗa, yadda Obasanjo ya yi, in dai babu hannun jam'iyyar mai ci, ya kamata shi ma shugaban ƙasa ya fito ya yi bayanai makamantan irin wanda Obasanjo ya yi. Wannan zai tabbatar da 'yan ƙasa cewa lallai cewa wannan abu ba shiri ba ne. Amma matuƙar jam'iyya mai ci ba ta zo ta barranta kanta da irin abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar adawa ba, to lallai kan cewa ko yaro ɗan shekara 10 in dai ya san me ake faɗa, ba zai taɓa yarda da cewar babu hannun gwamnati mai ci ba. Amma idan ya fito ya wanke kansa, ya barranta kansa da wannan matsala da ake fama tirka-tirka akan jam'iyyun adawa, to mun tabbatar da cewa insha Allah lalle babu sarki ba, babu hannun jam'iyyar adawa ciki. Amma matuƙar ba su fito sun yi magana makamancin irin haka akan abin da yake faruwa ba, to babu shakka mu ba za mu yadda ba cewar da sa hannun su duk wani abin da yake faruwa ba da salisu.
To a gurguje, a kake ganin makomar wato siyasar ƙasar idan har an ci gaba da yin haka, kuma a ƙarshe aka yi galaba akan wa'annan jam'iyyun, wato jam'iyyun adawa irin masu ƙarfi, tunda mun san yanzu a jam'iyyun da suke da ƙarfi a Najeriya wanda ake tunanin karawa da shi shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2027, na farko akwai, an san akwai ADC, sannan kuma akwai NDC, sai APC ita mai mulki. Kuma ga shi a jam'iyyun nan guda biyu wanda su ne ke da 'yan takarar da za su iya karawa, wanda ma za a iya cewa ko tun kafin a je fagen wato daga an san cikinsu ne za a samu na ɗaya, za a samu na biyu, za a samu na uku. Idan har aka zo da cewa kuma an samu galaba a wannan rikice-rikicen da yake cikin jam'iyyun nan, sun kasa tsaye da ɗan takara a zaɓe, ya kake ganin makomar siyasar ƙasar za ta kasance?
Gaskiyar magana, idan har ana da buƙatar a ci gaba da dimokuraɗiyya a Najeriya, ya kamata a yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata kuma shine, duk da haka gwamnati zai ƙara ba shawara akan gaskiyar magana ta fito da barkanta kanta da waɗannan abubuwan da suke faruwa, da nuna wa duniya cewa babu hannunta, kuma da ba wa hukumar INEC shawara, da kuma a kirawo shugaban alƙalan Najeriya a zauna da shi. Duk wata shari'a ta zo na gaban sa irin wannan wanda ta zama shari'a, da mun san shari'a saɓanin hankali ce, amma duk inda yake gaskiya a ba su gaskiyar su. Mutuƙar ba ya kamata da su, to gaskiyar magana yiwuwar ɗorewa demokuraɗiyya a Najeriya yana da wahala. Kuma wani abu ne wanda kamar yadda kowa ya sani, dawowar demokuraɗiyya da yake daga yanzu a ba da daga 1999 muka fara zamanin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe. Tun daga nan muke demokuraɗiyya, da yanzu shekara mu 27 da muna demokuraɗiyya. Muna sa ran Allah ya ɗora demokuraɗiyya a Najeriya har abadan abada. Amma gaskiyar magana, in dai ba za a ci, to ina mai tabbatar maka, Malam Salisu, demokuraɗiyya ba za ta ɗore a Najeriya ba. To in dai muna son demokuraɗiyya ta ɗore a matsayin mu na 'yan siyasa, ya kamata a yi adalci, kowanne fati a ba shi haƙƙinsa, kowanne ɗan adam a ba shi haƙƙinsa. In an yi haka, Malam Salisu, za mu samu nasara a Najeriya baki ɗaya.
To, Honorable Nasir Mayaya, mun dawo gare ka. Ga shi dai muna ta ganin irin ƙalubalen da ita jam'iyyar ta jam'iyyun adawa suke ta fuskanta a irin yanzu, musamman ita yanzu jam'iyyar NDC ma da ake tunanin za a janye wato a rajistar ta na cikarta a matsayin jam'iyya wacce za ta ma iya tsayuwa takara. Sannan kuma mun san jam'iyyar ADC su ma akwai al'amuran su a gaban kotu wanda har yanzu ba a riga an kai ƙarshen al'amarin ba. Idan har gashi kuma tsakanin zaɓen da kuma lokutan da kotu ya kamata ta magance wa'annan matsalolin kusan sun gabato, idan har aka je dab da lokacin zaɓe wa'annan shari'ar ba ta yi ma wato jam'iyyun adawan nan kyau ba, ya zamanto ita jam'iyyar NDC an janye mata wato rajistar ta, sannan jam'iyyar ADC kuma ba a bata damar tsayuwa ba, ya kake ganin siyasar za ta kasance? Kana ganin kamar za a nannaɗe tabarma ne kawai a ce ita jam'iyyar APC tunda ita kaɗai ce ta rage kawai shikenan, kuma abinda jam'iyyar za ta so kenan?
Ai to wannan ai ba haka ba ne ba, jam'iyyar NDC ne da ADC kaɗai yanzu suke takara ba. Kusan dai su ne ake gani ke sa ran za su iya kara, ko su ne suke da 'yan takara da ake ganin za su iya kara da shi mai girma shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu. To wannan ba zai zamanto kamar dai abin da ya faru, na san kamar shawarar da shi Profesa Tahir Jega ya bayar, na san shugaban ƙasa mutum ne mai ƙaunar 'yan Najeriya, kuma is ready to serve, is ready, yana kuma shi a shirye yake ya ɗauki mataki akan kowace irin matsala da ta shafi 'yan Najeriya. To ina da tabbacin kamar yadda Jega ya magana cikin ladabi da nuna ilimi da gogewa, na san ka saurara nan ba da daɗewa ba, kamar inda muke kyautata zaton mai girma shugaban ƙasa ba yi da hannu ko kusa ko alama a cikin wayannan dambarwoyi da suke faruwa na siyasa. Na san zai fito zai bayani gamsashe akan wannan abu. In kuma da inda ake ganin ana neman wata gudunmuwar sama bayan magana da barar ta kansa, na san a shirye yake kuma zai yi sun nema haka. Sannan ita jam'iyya dama jam'iyya, kamar inda na gaya maka, jam'iyyun nan, musamman ita jam'iyyar ADC a wannan gabar ma, ita kanta ma ba ta yi wa 'ya'yanta adalci ba, balle ta yi tunanin za ta jagoranci wasu. Kamar abin da nake iya gani, ita jam'iyyar, ita demokaradiyyar nan tun daga ƙasa ake ƙoƙarin yi mata tare. Muna maganar wai a bawa 'yanci ko kuma wai ana sabotaging demokaradiyya. Ba fa an muka dawo muka kalli, mu kalli gidanmu ma, ko a ita jihar Kano magana ake ta taci bata ci ba ta ci aka ‘ya'yan mowa, akwai ‘ya'yan mowa, akwai ‘ya'yan bora. Ba wai demokaradiyya ake ba wa dama ba. Su jagorori ko shugabanni abinda suka ga dama suke yi, wanda suke so suke rayawa, su kashe wanda ba sa so. Halin da demokaradiyyar Najeriya take ciki kenan a yau, ba sai gobe ba. Ko shi Comrade yana sauraro na, yana ji na, ita kanta jam'iyyar ADC ma ba a yi wa 'yan takara adalci ba, kamar inda tamu APC ma wata ba adalci aka yi ba, kawai ta ci bata ci ba ta ci ne. So demokaradiyya yanzu ba ma wai zancen Asiwaju zai mata fyaɗe ba ne ko Asiwaju ya zura ido yana so ya yi amfani da shi wani abu ya kashe ta, ba wannan maganar ba. Magana ce in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sauƙi. Mu dawo gidajenmu ma mu kalli jagororinmu me suka yi a ɓangaren taka demokaradiyyar aka yi ko son zuciya ce ko kuma kawai umarnin wasu ake yi. Yau a yau ba sai gobe ba, da ita ADC da NDC din har APC ban rage kowa ba, dictating nake yi. Kawai ce ake wane ne, wane ne, wane. Babu a inda wani aka je aka ba wa damar su wa'inda ake mulka suka zaɓi wani, babu. Kawai abu wani abu ake yi ne kama da wasan kwaikwayo. In ya ma ka bai ma ba ma za su iya korarka daga jam'iyyar ma. Ka ci ne magana ta gaskiya. Saboda haka wannan gyara ba wai na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, an wanda suke gwagwarmayar su fata ko kuma suke gwagwarmayar su ga sun kada shi, su ma tun a kasan ba su yi kansu adalci ba, balle har su dinga. Dama shi yanke irin magana nan ce da ake cewa wanzami baya son jarfa. To saboda haka wannan ita ce, tunda muna cikin system ɗin nan, ni ma ɗan takara ne a karo biyu. Ko ba kuma ina da experience iyanawa a jam'iyyar, tunda na shiga PDP ban yi takara ba, amma a APC to biyu ina takara. To kaga at least ina da experience daidai nawa da kuma har a cikin yau ba gobe ba muna ɗaya daga cikin waɗanda ake damawa da mu, tunda har yanzu ni ina cikin Tinubu Support Group, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda nake da shugabanci ko nake jagorantar wani sashi a wannan gida.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga ba za a ce ban san komai ba ko ba na ganin abubuwan da suke faruwa a wannan tsari. To da haka nake mana fatan alkhairi, nake kira ga kuma jagororinmu da tun daga ƙasa sai sun gyara sannan za a gyara ɗin. Amma muddin ba a dawo an ba wa mai zaɓe ko talaka da ake mulka damar irin ta da ta lokacin bayan ta misali lokacin su Obasanjo, a baka dama primary election ko a yi ƙato bayan ƙato ko delegate su je su zaɓen mu. Delegate ɗin nan kuma su a cikin ku suke, sun san ku, kun san su, kun san su ne. So kuna da damar ku yi abin da kuke so ko kuma ku zaɓo abin da kuke so mutum ya yi. Amma yanzu ba irin wannan tsarin ba, an ma sauka daga layin wai mai jama'a wanda yake da godfather ake magana yanzu, ba mai jama'a ake yi ba. Magana ta gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka ina mana yawwa, an sauka daga wancan layin. Duk wannan ihun da ake yi akan wai Asiwaju, duk Waɗanda su ma waɗanda suke ihun za a take sun takiya suke yi. Ko a yau in ka musu adalci, in mutum zai wa kansa hisabi a tsarin siyasa, ya san shi ma dan wuta ne a siyasa, saboda bai adalcin ma da zai shiga aljanna a siyasa ba shi ma. To saboda haka ina mana fatan alkhairi, ina wa Najeriya fatan alkhairi. Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Matsalolin tsaro da suke damun mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka juyo da hankalin jagororinmu su yi adalci, su san cewar mu suke mulka kuma mu ya kamata su saurara. Allah ya juyo da hankalinsu su dawo kan turba irin ta sunnar siyasar, ba ta shirka irin ta siyasa da ake yi yanzu ba. Allah ya mana jagora, ya ƙara rufa mana asiri. Na gode.
Amin, amin. To, Comrade Awal Hussein, me za ka iya ƙara cewa dangane da abubuwan da muka tattauna gurguje, duk da lokaci ya ƙure?
Alhamdulillah, Malam Salisu.
Na'am.
Ni ma zan ɗan yi tsokaci. Gaskiyar magana, kamar yadda ya faɗa. Waɗannan shugabannin jam'iyyun da namu na ƙasa baki ɗaya, ban cire ba ko APC ko APC ko NDC, duk da ma NDC ya fi da cikin lissafi, kusan yanzu kamar ta fita daga cikin tsarin jam'iyyu, sai dai ƙungiya yanzu. A wani wurin a je a yi ƙungiya ita. Dan ina mai tabbatar cewar lallai yadda wani doka ta fito, ina mai tabbatar maka cewa za a ce ta cikin sahun jam'iyyu na Najeriya gaba ɗaya. To shawarar da nake so bayan shine akan abin da ya shafi shugabanninmu. Kamar yadda abokina ya faɗa, a gaskiyar magana ki mana adalci. Kamar yadda ya faɗa, gaskiyar magana yanzu ba wanda ya tsara election ake ɗauka ake ba wa takara ba, wanda yake da ubangida shi ake ɗauka ake ba takara. Kuma matuƙar in aka ci gaba irin waɗannan abubuwan, gaskiyar magana, Malam Salisu, to demokradiyya za ta rugurguje gaba ɗayanta. Zai zama to selection ake yi ba election ba. Mu kuma abin da muka sani a siyasance, a abin election ake, an ce election zaɓe.
Zaɓe.
Zai zama to kamar yadda aka zo da dokar 2026, an yi an soke delegate, sai dai a zo a sasanta 'yan takarkaru su cire ɗan ko kuma ya zama to an yi primary election, wato direct primary, kasu bayan kasu. Kuma ya kamata jam'iyyu su dinga yadda da wannan sakamako da ake samu na gaskiya da kai a haka wanda aka zaɓa, in dai talaka ne suka zaɓe shi, abin nan party tana son sa, shugabannin party suna son sa ko ba son sa, ya kamata a dinga bashi budget ɗinsa. Wannan zai ƙara taimakawa mu samu ci gaba a siyasa a Najeriya. Amma matuƙar in za a dinga yin son zuciya, sai wanda yake da uwa a gindin murhu in zai tuwonsa da miya, wanda ko ba ya uwa a gindin murhu zai tuwonsa ɗaya.
Ubangida.
To gaskiyar magana, aka cika yin adalci, dole a dinga samun irin waɗannan matsaloli a siyasance. Da ƙarshe, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya saka alkhairi, Malam Salisu. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, Malam Salisu.
To, muna godiya, Comrade Awal Hussein, dan takarar majalisar tarayya kenan a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ta jihar Kano. Sannan kuma shi ma ɗaya ɓangaren muna tare da Honorable Bashir, wato Nasir Baya Abdullahi, wanda shi ma jigo ne kuma a tafiyar wato Tinubu Support Group, sannan kuma a jam'iyyar ta APC mai mulki. Muna muku godiya da wannan lokaci da kuka bamu muka tattauna da ku akan wannan maudu'i na musamman da muka ɗauko domin ci gaban ƙasa da kuma gyaran siyasar Najeriya baki ɗaya. Muna muku godiya. To, masha Allah. Masu kallon mu, a madadin dukkanin wannan abu a bakin da muka gayyato, musamman na farko a Comrade Awal Hussein da muka tattauna da shi, sai kuma Honorable Nasir Abdullahi na Yaya da shi ma muka tattauna da shi, sai kuma hukumar gidan talabijin wato ta PMB da ta bamu dama muka gabatar da wannan shirin. Misali Ibrahim Gabas nake muna fatan kasancewa cikin goshin lafiya.